Mai tambaya na farko yana bayani ne kan cewa mahaifinsa ya saba fitar da zakka, sai lokaci yayi bai fitar ba. Kafin fitarwarsa sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To wannan abin da ya bari na dukiya, za a fitar da zakkarsa kafin a raba gado ko ba za a fitar ba? Shine abin da tambayarsa ta kunsa. Ga ka'ida, lokacin da duk mamaci ya mutu, kafin a raba gadon dukiyarsa, akan lura da abin da yake kansa na bashi. Shi kuma bashi iri biyu ne: akwai bashi da yake da alaka da Allah, akwai bashi da yake da alaka da mutane. Bashi wanda yake da alaka da Allah madaukakin sarki kamar zakka, a ce ya saba a kowane wata cikin Ramadan yake fitar da zakka, sai ya kasance Ramadan ya wuce, Shawwal ya wuce, Zulqa'ida bai fitar da zakka ba sai da aka je Zulhijja, sai kuma ya mutu kafin ya fitar. To kaga a nan akwai bashi a kansa na zakka, da haka za a fitar da wannan zakka daga cikin dukiyarsa kafin a raba gado. Ha kuma idan akwai kafara a kan shi, kamar kafara ta ciyar da mutum 60, ko kafara wato ainihin ta ciyar da mutum 10 ga mutumin da ya yi kafarar rantsuwa ko kafarar rantsuwa ta hau kansa, to kaga wannan za a cire a yi waɗancan kafara har kafin a fitar da gado. Sannan sai bashi da yadda ke yana da alaka da mutane, shine kuma kamar a ce wani na biyan sa kaza, wani na biyan sa kuɗi naira kaza, ko wani na biyan sa wato ainihin adadi kaza na kaza, to sai a ɗauka a fitar. Don haka dai wannan bawan Allah da ya mutu, ko ma wane ne ba shi ba, idan ya rasu, farkon abin da ya kamata a tambaya, shin akwai masu bin sa bashi ko ba masu bin sa bashi? Sannan sai a bincike shin akwai bashi tsakanin shi da mahalicci Allah subhanahu wataala ko babu, dan a cire. Sannan abin da ya ragowa daga baya a tuntuba ji akwai wasiya, sannan abin da ya rage kuma bayan wasiya sai kuma a baiwa mabagada a matsayin gado.